Hello my friends, don Allah mu dinga ganin ruwan like da comment, haba mana 'yan uwana. Bismillahirrahmanirrahim. Ta fi zuma daɗi. Kashi na 5. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji, haba ko ke fa, dubi inda shigar nan ta yi miki kyau. Murmushi ta yi ta ce, "Mommy, ai kin san walima ce sai da hijabi." Ta ce, "To masha Allah, sai kin dawo, Allah ya kiyaye." 10,000 ta ciro ta ce, "Gashi ki ungo wannan kya ba wa amarya, ba yawa." Karɓa ta yi tana godiya tana murmushi ta ce, "Mommy, sai na dawo." Ta ce, "Ki kula fa da kanki, Allah ya kiyaye hanya." Tana fita ta kirawo mai napep ɗinta yana ɗaukar ta tun a cikin napep ta cire kayan da ke jikinta. Wasu arnan riga da wando ne a jikinta leggings sun masifar ɗame ta. Hips ɗin nan ya fito ya yi ɓam, na shanunta ya fito ya yi tantsan-tantsan. Shi kansa direban da yake gano ta ta cikin madubi sai da ya ja wata ajiyar zuciya ya haɗiyi yawu mai kauri, don ba ƙaramin ji ya yi har cikin jikinsa ba. Don ba za ta ba shi dama ba ne, amma da ya ɗan ɗana, duk da ya san daman ga inda za ta je. Daidai wani katafaren hotel ya ajiye ta wanda babu wani wanda duk wanda ya yarda da kansa, ya san shi wani jan ƙwaro ne, ya san ana damawa da shi a Najeriya, to wannan hotel ɗin shi ne wajen shaƙatawarsa. Don duk abin da kake so na shaƙatawa da more rayuwa akwai a ciki.
Tana shiga ta kira Nu'aima, "Wai a wanne sashin kuke ne?" Kwatancen inda suke ta yi mata, tana shiga kuwa hall ɗin ya ɗau shewa da hayaniya. Shi kansa Fahad ya yi masifar mamakin ganinta a cikin wannan fati. Don shi duk tunaninsa ba ta wata haɗa hanya da wani shashanci da shirme. Shi ya sa ma gaba ɗaya ya ji a duniya ba wacce yake so kamar ita. Kuma har yanzu yana masifar son ta, ko da a yanzu za ta ba shi dama, tabbas zai aiko kuma zai aure ta. Murmushi ya ringa yi mata tun daga nesa, tana zuwa ta ɗan basar, ta yi masa murna ta ba shi gift ɗin da ta zo da shi. Karɓa i yana murmushi yana janta da shira. "Ɗalibata kenan, ki ce ke ma kina zuwa gurin fati." Ta ce, "Tunda malami ma ya haɗa fatin da kansa, to don ɗalibai sun zo ai ba matsala ba ne." Haka ya dinga ɗan janta da shira dai saboda ta sake masa. Daga can DJ ya saki waƙa, kowa yana rausaya yana girgizawa. In banda ciye-ciye da shaye-shaye babu abin da ake yi. A gurin kuwa masu rungumar juna da masu yi wa juna kiss ba za su ƙirgu ba. Wasu ma daga ƙarshe kama ɗaki suka yi suka tafi suka bar harkar fatin. Shi kansa Fahad yana neman wacce za ta ɗan rage masa kewa. Don wannan fatin nasa ba ƙaramin target ya masa ba. Kuma ga shi bebin da yake tunanin za ta zo ta rage masa kewa ba ta zo ba. Ta samu accident a tahowarta zuwa gurin fatin. Yana zaune ya rasa abin da yake masa daɗi don ba ƙaramin tanadi ya yi wa kansa ba. Suhaima in banda tiƙar rawa babu abin da take yi. Abin da ta yarda wa kanta ba za ta taɓa shan wani abu wanda zai gusar mata da hankalinta ba. Duk wani iya shegenta ba ta shan komai wanda yake fitar da ita daga hayyacinta. Za dai ta ba da local government a sha zuma iya zuma, amma ba za ta yarda ta fita daga cikin hayyacinta ba. Rawa take yi, samari kuwa har rige-rigen zuwa yi mata liƙi suke. Gaba ɗaya an yanyame ta, gaba ɗaya kowanne saurayi burinsa ya liƙa mata kuɗi kuma burinsa ta yi rawa da shi. Amma ita ta ɓangarenta duk babu wanda ya yi mata wanda take ganin cewar za ta iya tsayawa ta ɓata lokacinta wajen yin rawa da shi. Ita kaɗai take cashewarta. Waƙa ce ta Sikilewi tana tashi tana rawa kai ka ce wacce ita ce ta tsara rawar waƙar. Fahad ne ya ɗauko rafar 'yan dubu-dubu ya zo ya ringa bazar mata su a kanta.
Idan sun ƙare ya kuma farke wata ya zo ya zubar mata da su. Ranar DJ kuwa ai yana cikin alkhairi dumu-dumu. Bayan ta gaji da rawar, can gefe ta nema ta samu guri ta zauna tana ta sauke numfashi akai-akai. Fahad ne ya zo ya zauna daga kusa da ita don cinyoyinsu ma suna gogar juna. Wani shocking ya ji, gaba ɗaya tsikar jikinsa ta tashi. Gashi gaba ɗaya jikinsa ya mutu. Hannunsa ya ɗora a kan cinyarta yana, "Barka da gajiya dai baby. Kin fa wahalu sosai. Ya kamata mu je ko ‘yar tausa ce in miki." Ita kanta abin ya bata mamaki, dama shi ma haka yake? Take kallonsa kamar mutumin kirki a makaranta. Basarwa ta ce, "Kawai ma ni gida zan zo in tafi. Sabida mun riga mun yi da Mommy cewar 11 zan dawo, kuma ka ga yanzu gashi har lokaci ya kusa." Ya ce, "Haba baby mana, ki zauna in ɗan daddanna miki jiki." Haka yake daɗa kai hannunsa kan jikinta yana shafa ta. To ita ma mutuniyar daman a matse take, ta bar shi ya ci gaba da abin da yake yi. Daga ƙarshe bakinsa ya kai kan bakinta yana kai mata kiss mai zafi. Tana lumshe ido tana jin wani numfashi mai yaji. Kiss yake mata cike da fitar hayyaci, ganin cewar kiss ɗin ba zai gamsar da ita ba ya kinkime ta ya shiga da ita wani katafaren ɗaki wanda ɗakin iya tsaruwa ya tsaru, don ba ƙaramin tsaruwa ya yi ba. Yana zuwa ya ajiye ta a kan kujera ya ci gaba da shafa ta, ita ma tana shafa shi. Silindiyana ɗinsa wacce take a miƙe ƙanƙam tana harbin iska, tana rawar ɗaga buje. Haka ya ringa mulmula ta yana shafa ta yana sumbatar bakinta. Ita ma hannunta ta kai kan silindiyana ɗinsa tana taɓawa, wani dogon numfashi ya ja ya sauke a hankali. Kai ka ce wanda ake ƙoƙarin zare masa rai. Haka ta ringa shafa shi tana sa bakinta cikin nasa ta ɗauko harshensa tana tsotsa, yana wani sauke numfashi ƙasa-ƙasa kai ka ce wanda ake wa ɗaukar rai. Haka shi ma ya sa hannunsa kan ɗan bashinananta yana lailaya shi yana mulmulawa a hankali, tana sauke wani numfashi mai sauti wanda yake jin sa har cikin ƙwaƙwalwar ƙurewar daɗinsa. Haka suka ringa shafe-shafe suna tsotse-tsotsen juna, babu wani abu da kake ji a gurin yana tashi in banda gurnaninsu da numfarfashinsu. Fahad in banda sumbatu da alƙawarurruka babu abin da yake wa Suhaima, don ba ƙaramin shan zuma ya yi ba, ya sha zuma iya zuma. Bayan sun dawo nutsuwarsu ya kalle ta ya ƙara kallon ta ya ce, "Baby Suhaima, dama haka kike? Ai da na san haka kike, wallahi da ba zan tsaya ina ta wahalar da kaina a banza ba. Ina ta bin 'yan biyar silar sisi. Haba, ga kaya iya kaya, harka iya harka. Ki ce da duk zaluntar kaina nake, nake cutar kaina. Gaskiya Suhaima kin biya ni, babu abin da zan ce da ke, sai dai Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya ci gaba da bar mu tare da ke." Murmushi ta yi ta ce, "Kar ka wani cika baki, kawai wannan da kake gani na baka ne a matsayin kyautar birthday ɗinka, amma ban da haka babu wani abu da zai kuma shiga tsakaninmu da kai." Maraice fuska iya sauko daga kan gadon a firgice yana riƙe ƙafofinta yana, "Haba, haba Suhaima, ya zaki min haka? Bayan kuma sai da kika zuba min zumanki na sha na ji daɗi, yanzu kuma zaki zo ki ce zaki hana ni? Haba, ai hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba." Ta ce, "Ba ni da burin cewar zan ringa harhaɗa abubuwa da yawa, sabida guda ɗaya ma ya ishe ni, kuma shine yana iya yi min abin da nake so. Ina ba shi kaya yana ba ni kaya, don haka babu yanda za a yi in kuma haɗa shi da wani." Take ya ji wani kishi ya turnuƙe shi, ya zo masa maƙogwaro. Wannan uban wane ne shi da har zai iya Siye zuciyarki ta farat ɗaya haka? Haba Suhaima, ki kalle ni, ki kalli tsarina. Mata da yawa suna bina, suna kawo min tallan kansu. Bana kula su, bana tsayawa kula kowacce gaja sai wacce na yadda da ita. Amma yanzu ki dinga ce mini wani can banza ya ma siye zuciyarki. Mijinki ne shi? Ai in dai ba mijinki ne shi ba, to bai isa ya hana ni mu'amala da ke ba. Murmushi ta yi, ta ce ba mijina ba ne, amma kuma ina jin sa kamar mijina. Don a duk lokacin da ya kira ni, ina amsa kiransa. Ba kuma na son in ɓata masa rai. Wani ɓacin rai ne ya kuma taso masa, ya ji kamar ya shaƙe ta ya ta dukanta har sai ta furta cewar shi kaɗai shi ne nan abokin rayuwarta. Ta haka za ta kuma yin magana ya kai bakinsa cikin nata ya ringa mata wani mugun kiss, yana yi mata shi wanda gaba ɗaya ma ba ta jin daɗinsa saboda ba a cikin hayyaci yake yi mata shi ba. Shi gani yake wannan abin da zai mata shi kaɗai ne wanda zai hukunta ta ta ji cewar shi ma fa yana da right ɗin da zai kula ta ko kuma ya kasance tare da ita. Haka ya ringa kiss ɗinta yana yi mata shi zafi-zafi da gudu-gudu. Daga bisani mutumin ka da yake so ya hukunta ta da horo irin wannan, sai ya koma shi take hukuntawa da horon, don ba ƙaramin ihu yake da kururuwa da yake yi ba. In ban da shi mata albarka da kyaututtuka babu abin da yake mata. Haka ya ringa ihu gaba ɗaya ya cika ɗakin, in ban da gurnaninsu da tashin numfarfashinsu babu abin da kake ji a cikin ɗakin. Bayan komai ya lafa ya kuma ya yi murmushi ya ce na fuskanci wannan ke ta daban ce. Idan mutum ya ce zai hukunta ki ta wannan ɓarin, to sai dai ya hukunta kansa. Don haka na riga na sallama miki, amma don Allah don Annabi Suhaima, kar ki juya min baya. Na ɗanɗani zumarki, babu yanda za a yi in kuma ɗanɗanar wata zuma in ba taki ba. Murmushi ta yi ta ce Fahad kenan. To wai ni maganar da kake ta wani baka mene baka mene, wai ina matarka ne? Ni na ga ban ganta ma a wannan fatin naka ba. Ya ce matata kuma? Ya aka kika san ina da mata? Ta ce to ai ka san zancen duniya baya ɓuya. Ya ce tabbas ina da mata kuma ba zan ɓoye miki ba. Ina son ta, ina kuma mutuwar santa. Dalilin da ya sa na ringa bin ki ma zan nake so ki so ni, mu yi soyayya da ke. Wallahi ba wai soyayya irin wannan nake so mu yi da ke ba. So nake na aure ki, na kai ki cikin gidana, ki dinga biya min buƙatata, saboda tsakani da Allah matata ba ta iya biya min buƙatata kamar yadda nake so. Shi ne ya sa na fara biye-biyen mata. To daga bisani kuma na ga ya kamata kawai na yi aure, saboda bai kamata a ce in ta ƙunsa wa matata ɓacin rai ba. Sannan kuma daɗin daɗawa har yanzu ba mu haihu ba. Don Allah ki yarda mu yi aure. Ki yarda in aure ki, in killace ki a cikin gidana, ki zama tauraruwa a cikin taurari. In ji yadda ke daɗin da baki taɓa jin sa ba a duniyan nan. Murmushi ta ce Fahad, na gaya maka babu aure a cikin tsarina. Idan ka yarda mu kasance a haka kamar inda muke yanzu, idan kuma baka yarda ba, zan yi maka nisan da ba za ka taɓa kuskurar kuma zuwa kusa da ni ba. Don duk nacinka, duk taurin kanka, wallahi daidai nake da kai. Don zan iya shafe ka daga cikin babin rayuwata. Murmushi ya ce ba komai, hakan ma na gode. A cikin zuciyarsa kuma yana ayyana cewar ko ta halin ƙaƙa sai ya san yadda ya yi ya aure ta. Sabida ba zai yarda ya bar wannan daɗin yana huce shi ba. Kuma so yake ya kasance da shi a koda yaushe, duk lokacin da ya ji yana buƙatar sa ya kasance da shi. Kuma ya kasance a ce shi shi kaɗai ne yake shiga wannan kogin daɗin ba kowa ba. Ya shiga cikin kwangirin zuma ya ɗebo zuma ya sha iya shansa ba tare da damuwa ko tashin hankali ba. Tashi ta ce ka ga bari in tafi gida.
Saboda na san yanzu Mommy tana can tana jira na. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba.
Hello my friends, don Allah mu dinga ganin ruwan like.